Wannan shi ne wanda aka yi al'arashi saboda shi, wannan shi aka yi duniya saboda shi, wannan shi aka yi lahira saboda shi, wannan shi aka yi komai saboda shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai sai Buraka ta shiga zufa, sai Annabi ya hau baya. Yana hawa bayan Buraka, sai Buraka ta ce alhamdulillah. Annabi ya hau bayan Buraka ya tafiya. Annabi ya ce da na hau Burakan na ganta ita ba doki ba, ita kuma ba jaki ba, inda idonta ya tsaya na take gani, a nan take ke kofatanta. Sai tafiya daga Makka zuwa Kudus, tafiya kwana 30, amma ka gama shi a cikin wani abu a gurin Allah, wani abu da ake kiran shi ayyamu duniya. Ka san Allah yana da yini guda uku: akwai ayyamu duniya, akwai ayyamun rabbi, akwai kuma ayyamun lahi. To sai aka yi tafiya akan ayyamun duniya. Tafiya akan ayyamun duniya ba na ƙananan motoci ba ne. In aka ce za a yi tafiya yanzu misali, in ana so a yi tafiya, sai aka yi da mota. Wannan motar tana da kulob guda huɗu, wannan motar tana da kulob guda shida, wannan motar tana da kulob guda 12. Da Allah aka zo tafiya, aka ce a tafi Kano, da mai kulob huɗu da mai kulob shida, B6 kenan, da kuma wanda take web B6. Da Allah tafiyar su zai zama ɗaya? Wanne ne Buraka a ciki? 12 ya gama, ko ba haka ba? Mai 12 in ya ce zai yi tafiya, mai kuma kulob shida ya ce zai yi tafiya, mai kulob huɗu ya ce zai yi tafiya, dukkan su gudu za su. Amma mai 12 zai je ya huta fiye da minti 10 ko minti 20 kafin mai shida ya zo. Mai shida zai je ya huta fiye da minti 10 ko fiye da minti kusan 20 kafin mai huɗu ya zo. To idan aka haɗa, ga mai kulob huɗu, ga kuma mai kulob guda ɗaya mai mashin, ya za a yi? To da yake za a yi tafiyan ne a cikin ayyamun duniya, a cikin kwanukan duniya, to bari a kawo mota irin ta duniya. Shi ne aka kawo Buraka. A yanzu Buraka ita ce jeep. Sai Jibril ya ce hau. Annabi ya ce inda ta gani nan kawai take iya kofato. Nan da nan kawai sai ga ma a Baitul Maqdis. Ana zuwa Baitul Maqdis, da aka je gurin, sai Jibril ya ce dakata. Ya daura taguwan Annabi yadda ake daurewa, ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci, duk annabawan da suke masu duniya su 124,000, dukkansu Allah kawai ya dawo da su duniya. Ga shi wasu da su na ƙarshen su Annabi Isa, shekara 500 ko shida, amma Allah ya kawo shi duniya. Ka san dalili? Don Allah ya gwada mashi cewa ga mai gidan shi Annabi. Jibril ya shiga masallaci, ya ce ai sahu, ai sahu. Ana daidaita sahu, sai ce manzon Allah bismillah. Annabi shiga. Annaba hatta Annabi Ibrahim ya ce na shiga in gani waye zai ba da sallah. Sai kawai muka ga, sai na ga ashe ɗana ne Muhammadu. Annabi ne. A ran nan ƙasa ta samu sujadar da bata taɓa samu ba. Ƙasa ta samu limancin Annabi ne limaminta, kuma raka'a biyu kawai aka yi. Ƙasa ta samu na mamun da suke annabawa su ne mamun. Ƙasa ta samu ladanin da bata taɓa samun ladani ba, shi ne Jibril. Aka yi raka'a biyu. Da aka yi raka'a biyu aka gama, sai annabawa kowa yana gode ma Allah: na gode ma Allah, Allah ya yi mun kaza, na gode ma Allah, Allah ya yi mun kaza.